أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا. قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا؟ أفطال عليكم الأهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟ قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها، فكذلك ألقى السامري. فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار، فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي، أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا. ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري. قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى. قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري؟ قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي، إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل، أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي. قال فما خطبك يا سامري؟ قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها، وكذلك سولت لي نفسي. قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه، وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا.
نعم، جزاك الله خيرا.
إياكم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، a wannan dare na Juma'a, daren 28 ga watan Ramadan, hijira 1446, wanda ya dace da daren 28 har yanzu ga watan March, Azar, miladiya 2025. Allah Maɗaukakin sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa marratan ukhra A wannan majalisi namu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci namu na Uthman bin Fodiyo. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, muna ƙasƙantar da kai a gabansa, ya taimake mu da mana jagora, kada mu ce komai sai abin da zai yarda da shi kuma abin da zai dace da littafinsa Alƙur'ani mai girma da kuma sunnar manzonsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To, karatunmu zai fara daga aya ta 86, inda Allah madaukakin sarki yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا. قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا.
Na'am. To, kafin mu fara fassara ayoyin da Allah zai karanta yake karantawa, muna son mu yi bayani saboda masu tafsiri suna ɗan saɓani haka akan ko cewa Annabi Musa alaihi salam lokacin da zai karɓo Attaura ya zaɓi wasu mutane ya tafi da su can inda zai karɓi Attaura. An yi haka, an zaɓi mutane, da kuma bayan ya dawo da Attaura a hannunsa a rubuce cikin alluna, sannan kuma ya tarar da Musa Samiri ya halakar da al'umma, ya sa su suna bauta wa ɗan maraƙi. Daga nan ya ɗauki mataki kamar yadda za mu sani ko kuma muna cikin dai wannan kissa insha Allah ta'ala. To, bayan an yi haka hankula sun kwanta, Allah madaukakin sarki ya sake umurtansa da wannan dai baki lafiya nan, ya zaɓi dattawa 70 a cikin Banu Isra'il, kuma Allah ya ba da lokaci inda zai tafi da su can ɗore Sina har yanzu domin su abin nan ba da uzurin al'ummarsu na sabawa Allah Maɗaukakin sarki da yi. To, akwai wasu masu tafsiri da suke ganin cewa tun tafiyan farko na karɓo Attaura akwai tawaga da Annabi Musa ya tafi da ita, amma tawagar ba ta samu zuwa ba, ko an samu wasu kaɗan da suka zo, wasu kuma ba su zo. To, gaskiyar lamari, duk wanda ya lura da ayoyin da suka zo cikin wannan kissa zai fahimci cewa a tafiya a karɓi Attaura, Annabi Musa bai tafi da kowa ba. Ba za mu iya fahimtar wannan cikin Alƙur'ani mai girma. Amma bayan ya karɓo Attaura ya dawo, to a nan da umarnin Allah ya tafi da Annabi Musa lokacin da Allah ya ƙetarar da su, shi da jama'arsa Isra'ilawa, suka bar Masar suka shigo ƙasar Kan'an. To, saboda haka Allah ya umarce shi a ɗauki Isra'ilawa a yi zango da su a wani wuri a nan yankin Sina, zirin Sina. Kusan a gaskiyar lamari ma babban gari a yanzu da yake yankin Sina kusan a nan ne suka yi zango. Wuri ne da akwai ruwa, akwai komai, akwai ya dace da zaman mutane. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki daga nan ya ce to Annabi Musa ya zo wani guri a cikin yankin Sina ɗin, a tsohon Sina, a wani dutsen Sina, ya zo ya yi azumin kwana 30 ko Ya zo ya yi jiran kwana 30. Amma duka abin da masu tafsiri suka yi ittifaki a kansa, ya yi azumi ne, azumin kwana 30. Bayan ya gama azumin kwana 30, Allah ya ce ya sake ƙara azumin kwana 10.
وواعدنا
Ina zuwa arama, ina zuwa. Da ya gama wannan azumi na kwana 10, sai Allah maɗaukin sarki ya bashi attaura, kuma ya gaya masa cewa to amma ga halin da mutanenka suke ciki, sun koma bautan ɗan maraƙi. Abinda kuma ya faru shine lokacin da Annabi Musa zai bar mutanen ya je can dutsen Sina domin ya yi zaman kwana 30. Abinda ya gawa mutanensa, zan je na yi kwana 30 a wurin Ubangiji na, sa'an nan karɓo attaura in dawo. Da aka yi kwana 30, sai Allah ya ce to ya sake ƙara kwana 10. Daga nan sai Musa Samiri ya yi amfani da wannan, ce to gashi Musa bai dawo ba yanzu. Gaskiyar lamari ma ga Allahn Musa nan, Musa kan kusan ya halaka, ba zai ma sake dawo ba. Ai dama alƙawarin da ya mana shine kwana 30 kawai zai yi. Abinda maluman tafsiri suke cewa shine da farkon fari Allah ya ambata masa kwana 30. Zai je ya zauna can ya yi azumin kwana 30 na watan Zulqa'ada. To bayan ya gama, masu tafsiri suka ce sai wato ya yi aswaki, ya yi buroshin ɗin bakinsa domin kada in ya zo magana da Allah ya ji wato a ji warin bakin irin mai azumi. Yana haka sai Allah ya ce to ka sake ƙara azumin kwana 10, saboda ka yi azumin kwana 10 cikin watan Zulhijja. 30 plus 10 sun zamanto kwana 40. Wannan shi yasa ko a cikin Alƙur'ani, kamar da za mu karanta Allah da nan gaba, a suratul Baqara Allah madaukakin sarki ya ce ya kira Annabi Musa ya je ya same shi a miƙati. Miƙati ma'ana wurin da za a zauna domin a yi ibada, kamar miƙatin hajji. Muna da miƙatoci wanda in an je aikace-aikace da za a yi na ibada a can, daga nan kuma sai a ci gaba da wasu abubuwa da za a yi har yanzu. To da aka yi kwana 30 bai dawo ba, shikenan kuma wasu suka fara gunaguni. Na aka samu shaidanu munafukai irin su Samiri suka yi wannan ɗan maraƙi. Daga nan aka ce a to ai Musa ma ya halaka ne kawai, ba zai ma dawo ba, dama kwana 30 ya ce zai. Saboda haka aka shiga bautan ɗan maraƙi. To da ya dawo kuma ya dawo cikin hushi, ya ɗauki matakan duk da ya ɗauka kamar yadda za mu karanta yanzu. Daga nan sai Allah ya sake cewa to ya zaɓi mutane dattawa 70 cikin Isra'ilawa su raka shi zuwa dutsen Sina inda Allah ɗin yake magana da shi, domin su je su bayyanar da tuban jama'arsu. Duk da an ɗauki mataki sun dawo an hukunta Musa Samiri da sauransu, an ƙona ɗan maraƙin, amma kuma Allah ba su wannan umarni. To kuma duk sun tafi, Annabi Musa tafi da wa'annan dattawa guda 70 ɗin kamar yadda ya zo cikin suratul Araf. To wannan shine haƙiƙanin kissar. Dole mu yi wannan bayani saboda malam ya ɗauki ɗaya ta hanyar can kuma wadda gaskiya ba daidai ba ne. Duk kusan abin da ya zo na kissar wannan kissa a cikin Ɗaha yana magana ne kan wato zuwan Annabi Musa ya karɓo attaura, wanda kuma bai je da kowa ba, da mutane 70 ya je ba. Saboda haka babu maganar mutane 70, abin nan 70 na ciki. Alaramma, a suratul Baqara nan Allah ya bayanin cewa wato wa izwa abin nan wa atna Musa 40 lailatan.
وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
To Allah madaukakin sarki ya ce wa iz wa'adna Musa, ka ambata musu ya Muhammad su tuna a lokacin da muka yi alkawari da Musa, ko na danƙa wa Musa alkawari, Cewa ya zo nan Tur Sina ya yi zaman kwana 40 ko dare 40, 40 lailatan. Lokacin da ya zo wannan ya yi daren 40, abin nan dare 40 a nan Turu Sina, sun mattakhastumul ijila, sannan ku Isra'ilawa, mana kakanninku, wannan Allah yana tunatar da su ne idan sun saba wa Annabi Muhammad yanzu, Isra'ilawan zamaninsa, Yahudawan da suke Madina da kuma suke wasu gurare su Khaibara da sauran gurare, ba wani abun mamaki ba ne, domin kakanninsu ma can tun tashin farko sun saba wa Annabi Musa, kuma da suka saba wa Annabi Musa ba su ji daɗi ba, ba su yi daidai ba, kuma sakamakon su kuma bai musu kyau ba. Saboda haka wannan wa'azi ne gare su, kada su saba wa Annabi Muhammad yanzu. Allah ya ce sun mattakhastumul ijla min ba'dihi, sannan sai kuka riƙi ɗan maraƙi, ma'ana kakanninku suka riƙi ɗan maraƙi, wa antum zalimun, alhali kuna masu zaluntar kawunan na yi wa Allah shirka. Amma duk da haka sun ma'afauna ankum min ba'di zalik.
ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون.
Duk da haka sai muka gafarta muku, ma'ana muka gafarta wa kakannin naku bayan sun tuba. Mun yi haka la'allakum tashkurun, ko za ku gode wa Allah, ku riƙi wannan a matsayin wa'azi. Bai kamata a sake maimaita wannan ko a samu maimaicin irin wannan hali ba daga cikin ku. Amma kuma gashi yanzu kuna yi wa manzonmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maganar kenan da ta zo cikin Suratul Baqara. Sai kuma maganar da ta zo cikin Suratul Araf, inda Allah ya ce wa wa'adna Musa
وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة.
Na'am.
وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين.
Allah madaukakin sarki ya ce wa wa'adna Musa, muka yi alkawari da Musa na tsaye da wurin da zai zo ya yi kwana dare 30 yana mai azumi kafin da bashi Attaura, ko kuwa na danƙa wa Musa alkawari, idan ba mu ɗauke shi a ma'anar muwa'ada ba, wanda yake shine zahirin lafazi. Da ya kwana 30 ko dare 30, wa atmamnaha bi ashirin, sannan sai muka cika 30 ɗin da 10. Fatamma miqatu rabbihi 40 laila, sai zamanto miƙatin da ubangijinsa ya ajiye masa ko suka yi ittifaki da ubangijinsa sai ya cika dare 40 kenan cip cip. Kuma kafin Musa ya taso ya zo nan Ɗur Sina ya yi kwanaki 40 ɗin nan, ya ce wa li akhihi Harun, ya gaya wa ɗan uwansa Harun yayansa, ya ce ikhlufni fi qaumi, ka zamanto khalifata, ka wakilce ni, kana ibance ni a cikin al'ummata. Sannan wa aslih Harun, ka kyautata, kai abin da ya kamata, ka nuna kyakkyawan jagoranci. Wala tattabi sabilal mufsidin, Harun, kada ka bi hanyar mabarnata. Allah ya ce walamma jaa Musa limiqatina.
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك.
Hasbuk, ya isa. Ba sai mun karanta wannan kissa ba, domin abin da dai kawai za mu ce, za mu ɗan karanta mutsuri ne haka don a san lokacin da Annabi Musa ya nemi Allah ya gan shi, abin nan ya ga Allah, abin ya faru ne lokacin miƙatin farko, lokacin da ya je karɓan Attaura. Domin bayan ya yi wannan azumi na kwana 40 ɗin, to daga nan kuma sai Allah ya magana da shi, suka fara magana kai tsaye.
An fahimta? Aka yi taɗi, aka yi taɗi, santi kuma ya ibi Annabi Musa. Sai ce, to ya Ubangiji na, ka nuna mini ganka mana, ni magana ka kawai nake ji, ina son ganka. Wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilayk qala lan tarani. Allah ya ce, a to ai ba za ka iya gani na a duniya ba. Muna ƙayyade shi da a duniya saboda hadisai sun inganta. Yan aljanna za su riƙa ganin Allah, kuma ni'imar ganin Allah ta fi kowace ni'imar ɗan aljanna yake cikinta. To amma dai a nan duniya Allah ya ce lan tarani, Musa ba za ka gani ba, kuma ba wanda ma ya ga yake ganin Allah a nan duniya. Sai Allah ya sake ce masa, to Musa, walakin anzur ila aljabal, dubi wannan dan dutse da ke kusa da kai, dutse da ke kusa da kai, dube shi da kyau. Fa in istaqarra makanahu, fa in istaqarra makanahu, idan wannan dutse kaga ya ci gaba da zama yadda yake yanzu bai narke ba, to wataƙila za ka iya gani na. Allah ya ce falamma tajalla Musa rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Allah madaukakin sarki ya ce a lokacin da Ubangijin Musa ya bayyanar da zatinsa ga dutsen, nan da nan dutsen ya rugurguje ya zama togari. Shi kuma abin da ya faru da dutsen ya sa Musa ya faɗi ya suma. Falamma afaqa, lokacin da ya farfado, sai kuma sai ba wa Allah haƙuri, sai ta ba wa Allah haƙuri. Allah kuma ya shiga masa faɗa, yana cewa Musa, ka gode wa Allah, kai kaɗai na zaɓa da irin wannan yanayi, kuma a wannan zamani kai na zaɓa da manzanci. Zan baka littafi, zan baka taura, sannan kuma na zaɓe ka da zaman kai kaɗai na zaɓa da ka zamanto abokin taɗi na, ka yi magana na yi magana, mu yi magana tare. Saboda ka gode wa Allah da abin da ka samu, ka zamanto daga cikin masu godiya. To sai kuma maganan dawowansa yanzu, an ba shi attaura cikin alluna ruba, kuma an gaya masa gafa abin da ya faru a bayanka, Musa Samiri ya halakar da mutanenka. Har yanzu cikin suratul Araf, alarama.
Na'am.
Allah ya ce walamma raja'a Musa ila qaumi ghadbana asifa.
ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا.
Na'am.
قال بئس ما خلفتموني من بعدي.
Na'am.
أعجلتم أمر ربكم وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه.
Na'am.
قال ابن أم لا تأخذ إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني.
Innal qauma istad'afuni wa kadu فلا
فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين.
Qala rabbi ighfir li.
قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين.
To yanzu Allah ya fara ba mu labarin abin da ya faru bayan Musa ya karɓi attaura a rubuce, ya koma inda ya ajiye jama'arsa. Allah ya ce walamma raja'a Musa ila qaumihi ghadbana asifa, lokacin da Musa ya koma zuwa jama'arsa ghadbana, yana mai cike da hushi, asifan, yana mai cike da bakin ciki. Da ya je ya same su, ƙala sai ya ce bi isa ma khalaftumuni min ba'di.
Allah
Tir da abin da kuka yi a bayana, da irin matakin da kuka ɗauka a bayana. A ajiltum amra rabbikum, wato kun ga jinkirin al'amarin Ubangijinku. Ba na ce muku zan je in karɓo attaura ba tare da dokoki daga wurin Allah? Duk da kwana 30 na gaya muku, Yanzu kwana 10 da aka ƙara ne kuke ko ga cewa ya kamata ku gaggawan ɗaukan mataki har ku riga malam masallaci? Ku ce yanzu ni ba ma zan dawo ba, kuma ga ma ubangijin da na je wurin mantuwa na yi, saboda haka ga ubangijin da za a bautawa. Allah ya ce wa alqal alwa wa akhadha bi ra'si akhihi, ya wurgar da allunan attaura da ke hannunsa saboda hushi da yake ciki tare da shi. Wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi, ya kama gashin kan dan uwansa. Kada ku manta mutane ne ba aski suke ba, suna da gashi mai tsawo a kansu. Saboda haka ya danki gashin yana jansa. Kuma kar ku manta sadauki ne mai ƙarfi. Qala ibn umma, yayansa Harun ya ce ya kai dan gyatumata, dan uwana. Don ɗansa yayansa ne uwa ɗaya uba ɗaya suke. Ya ce innal qauma stad'afuni, mutanen nan sun tozarta ni, sun mai da ni ban isa in ce musu su yi ba su yi, ko ban isa in ce musu su bari su bari ba. Wa kadu yaqtulunani, lokacin da na matsa ma kan musu wa'azi cewa wannan mataki da suka ɗauka na bautan ɗan maraƙi ba daidai ba ne, suka kasance suna dab da su kashe ni ma. Saboda haka fala tushmit bi al'ada, kar ka faranta wa makiya na rai da abin da kake mini yanzu. Wala tajalni ma alqawmi zalimin, kada ka sanya ni cikin tsawon kafurai ko munafukai da suka bauta ɗan maraƙi. Ni ina nan kan addinin ka da ka kawo mana, ko Allah ya aiko mu ne da kai. Ina nan mumini, ban yadda da bautan ɗan maraƙi ba, ba na cikin waɗannan. Annabi Musa ya gamsu, saboda haka ya dawo cikin hayyacinsa ya yi addu'a. Qala rabbi ighfir li wa li akhi, ya ce ya Ubangiji ka gafarta mini, ka gafarta wa ɗan uwana, ka gafarta mana, wa adkhilna fi rahmatika, ka shigar da mu cikin rahamarka, wa anta arhamur rahimin, lalle kai kai ne mafi jinkan masu jinkai. To har yanzu wannan kissar abin da ya faru yanzu Allah ya ba da shi cikin surar Ɗaha da muke karantawa, inda nan ma Allah ke cewa Musa ya ce qala yabna umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si. A can suratul Araf ba ai maganar lihiya ba, inda Allah madaukakin sarki yake cewa Musa sai ya ce yabna umma, ya kai dan uwana. Yabna umma ay yabna ummi, la ta'khudh bi lihiyati, kada ka riƙi gemu na. Wato ya sanya hannunsa ɗaya tara gashin kansa ya riƙe, hannunsa ɗaya kuma tara gashin gemunsa yana fusgansa, yana fasa faɗa. Ce kar ka riƙi gashin gemu na wala bi ra'si da kuma gashin kaina. Abin da ya faru shine inni khashitu an taqula farraqta bayna bani isra'il wa lam tarqub qawli. Domin ya ce Harun a cikin wannan surar kamar da za mu karanta nan gaba, me yasa da kaga mutanen nan sun fara bautan gumaka, bautan dan maraƙi, gunki dan maraƙi, me yasa baka bi ni ba, ka je ka gaya mini, ka zan ka ci gaba da zama cikin su? Yace eh gaskiya ni na ji nauyin kada ka ce na riba kan Isra'ilawa. Akwai ba dukansu ne suka bauta dan maraƙi ba, akwai wanda suke tare da ni, amma na ji nauyin in ɗauke su wanda suke tare da ni, mu bar waɗannan nan inda suke, mu je mu same ka, kada ka ce na riba kan Isra'ilawa, tunda dai dama za ka dawo, na san za ka dawo cikin wannan mau'idi kwana 30 ko kwana 40, shi yasa na ce bari na yi haƙuri da ni da ƴan kaɗan da suka karɓi maganata. Wannan shine abin da ya faru. Inni khashitu an taqula farraqta bayna bani Isra'il, na ji tsoron kada ka ce na riba kan Isra'ilawa, walam tarqub qawli, kuma ya zamanto duk maganar da zan gaya maka watakila ba za ka gamsu ba. Shi yasa na zaɓi ci gaba da zama har sai lokacin da ka dawo. To har yanzu a cikin wannan sura ta Daha, kun san Allah ya ce wa ma ajalaka an qaumika ya Musa. Cewa wa ma ajalaka an qaumika ya Musa, A nan me ake nufi da wannan? Me yasa, me ya gaggautar da kai Musa, wato har kake Allah Allah ka bar jama'arka domin ka zo ka karɓi attaura, ka sake koma musu da attaura? Kai kana son mutanenka da alheri, amma kai baka sani ba. Ai su mutanen nan sun canja fa bayan ka tafi, ba jima ba yanzu kusan gunki suke bautawa. To lokacin da Allah ya tambaye shi, me yasa kake ta gaggawan barin jama'arka, kake ta ɗaukin ka samu attaura shiriya ka kai musu shiriya, alhali mutanen da kai kana tafiya sun riga sun kama gabansu? Qala hum ulai ala athari, sai ce ai su mutane ne wanda suna nan gurbin da na ce su zauna suna jira na, kuma ya Ubangiji na ina son su da alheri, ina so idan na karɓo attauran karɓi attauran nan da wuri in kawo musu su shirya. Wa ajiltu ilayka rabbi litarda, saboda haka ne kake gaggawan ɗokin in zo wurinka a gama komai in karɓi attauran nan kai wa jama'a na al'ummata da nake so. Qala, sai Allah ya ce da shi, a to ai bari in ga maka hakika ne abin da ke faruwa. Fa inna fatanna qaumaka min ba'dika, wayannan mutanen naka fa mun jarrabe su bayan ka bar su. Wa adallahum as-samiri, mun jarrabe su, Samiri ya batar da su. Ha, nan Annabi Musa ya fahimci hakika ga attaura kuma a gaba hannunsa. Saboda haka faraja Musa ila qaumihi qadwana asifa, ya dawo zuwa ga mutanensa nan inda ya ajiye su yana mai cike da hushi da kuma bakin ciki. Qala ya qaumi alam ya'idkum rabbukum wa'adan hasana, shin Ubangijinku bai muku alƙawari kyakkyawa ba? Yace in gaya muku ku zauna nan kwana 30 in je in same shi, in zauna a miƙatinsa, na yi ibada, na yi azumi, daga nan zai bani attaura. Kwana 30 ya ƙare, ya ƙara mini kwana 10. Ashe yanzu wannan alƙawari na Ubangijinku da zai ba ku littafi ya zamanto haske jagora a wurinku, wannan bai gamsar da ku ba? Afaɗala alaikum al'ahd, alƙawarin ne ya tsawaita gare ku?
أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟
Yanzu afaɗala alaikum al'ahd, alƙawarin ne ya tsawaita gare ku kwana 30 zuwa kwana 40? Amarattum an yahilla alaikum ghadabun min rabbikum, ko kuna son wani hushi daga ubangijin ku ya sauko kanku ne? Wannan shi yasa fa aklaftum mau'idi, kuka zabi sabawa alƙawarin da na barku a kansa na ci gaba da kaɗaita Allah da ibada da yawa ɗan uwana Haruna biyayya. To wannan shine abin da ya faru a kiran farko da Allah madaukin sarki wa Annabi Musa. Ya kwana 40 a can Turo Sina, sannan ya karɓo attaura ya dawo. Da Annabi Musa ya dawo, kamar yadda za mu karanta a nan, ya ɗauki mataki kan Samiri da sauransu. To yanzu kuma sai Allah ya ce to ya zaɓo mutane 70 a sake komawa inda yake magana da Allah. Wannan shi kissar ita ma ta zo ne cikin Suratul Araf, inda Allah yake cewa walamma sakata an Musa al-ghadab.
ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وأخذ برأس وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون.
Na'am. Wa fi nuskhatiha hudan wa rahmatun lil ladina. Na'am. Waqtara Musa.
واختار موسى 70 رجلا لميقاتنا، فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل.
Na'am. Na'am.
قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أفتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين.
Ta Allah ya ce walamma sakata an Musa al-ghadab. Annabi Musa ya dawo cike da hushi, ya jefar da allunan attaura, ya yi ta jan gashin kai da gashin gemu na ɗan uwansa. Ɗan uwansa ya masa bayani, ya gamsu, ya hushe, ya nemi gafarar Allah, ya ɗauki mataki kan Musa Samiri. Allah ya ce akhadha al-alwaha, sai ya tattaro allunan da ya jefar na attaura. Wa fi nuskhatiha, a cikin allunan, nuskar allunan, abin da aka rubuta na attaura, hudan, akwai shiriya, wa rahmatun, da rahama ko jin ƙai, lil ladina hum li rabbihim yarhabun, ga waɗanda suke nuna tsoro ga ubangijinsu. To daga nan kuma Allah ya ce waqtara Musa qaumahu 70 rajula. Annabi Musa da umarninmu, inji Allah, sai ya zaɓi mutane 70 daga cikin al'ummarsa, limiqatina, saboda sake komawa miƙatin da na ƙayyade masa, ya je can ya zauna domin a tsara yadda zai yi magana da ni. To kuma haka aka yi, sun je mutane 70 ɗin nan domin su ƙara nuna tuban jama'ar da suke wakilta, su ƙara ba wa Allah haƙuri a Hausance. To abin da ya faru shine sun je miƙati, Allah ya fara magana da Annabi Musa. Ya zamanto suna jin maganar, suna jin Allah na magana da Annabi Musa, kuma suka bayyanar da tubansu a gaban Allah da tuban al'ummarsu. To in ba dai harkar raunin mutum, kaga da shikenan sai a gama komai a dawo kuma lafiya. An gama za a dawo, suka ce kai Musa, ubangijin kan nan muna son mu gan shi, muna jin maganarsa, a za a sake kwatawa kuma. An fahimta? Na'am. To shikenan akhazatuhum ar-rajfa, sai wata girgiza, suna faɗin haka sai Allah ya sa ƙasa ta girgiza da su, nan da nan sai suka faɗi a some. Amma Annabi Musa ba abin da ya same shi. Annabi Musa kuma ya shiga damuwa. Yanzu ya tattaro dattawan Isra'ilawa 70, kuma zai koma shi kadai. Kaga abu kuma dai ya zama akwai damuwa har yanzu. Allah mun gode maka, Allah ka bar da mu imani. Amma dai duk rayuwa da ma cikin jarabawa take. Kaga dai ma manyan annaba haka ake ta ba. Allah ya ce falamma akhazatuhum ar-rajfa, lokacin da girgizar ƙasar da suke kanta saboda abin da suka ce cewa sai Annabi Musa wato ya ba su dama ya gaya wa Allah, Allah ya nuna musu zatin su gan shi. Sun ji dai ana magana da shi wannan, amma suna son su gan shi. Falamma akazatuhum ar-rajfatu qala rabbi, sai Annabi Musa ya ce to ya Ubangiji na, ya rabbi, ya Ubangiji na, law shita ahlaktahum min qablu wa iyaya, da kaga dama tun kafin mu zo ma muna cikin jama'ar mu da sai ka kashe mu ni da su gaba ɗaya, kaga ba wanda zai ga laifi na Ubangiji. Amma yanzu na koma ni kadai ba yadda za a yi kuɓuta. Isra'ilawa kuma za su ce mini na zo na kashe musu dattawansu, shugabanninsu. Laushi ta da ka ga dama alaktahu, da ka kafin mu zo nan, wa iyaya, ni ma da ka ga dama da sai ka halakar da ni tun kafin mu zo. Yanzu atuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna, ka halakar da su ko ka halakar da mu saboda abin da wasu wawaye da na bautan maraƙi da suka yi. Ya Ubangiji, ka dubi wannan lamari, a tayar da wa'annan mutane. In hiya illa fitnatuka tudillu biha man tasha wa tahdi biha man tasha.
Babu shakka abin da ya faru ɗin nan ba wani abu ba ne face irin jarrabawar da kake wa bayinka. Ta hanyar wannan jarrabawa, wanda kake son ya ɓata sai ya ɓata, haka nan wanda kuma kake son shi da shiriya sai ya ɗaukan shiriya. Anta waliyuna, ya ubangijina, kai ne majibincinmu, kai ne Allahnmu. Faghfir lana, ka gafarta mana, warhamna wa anta khairul ghafirin, ka ji kanmu, kai ne mafi alherin mai gafara. Annabi Musa ya ta addu'a, Allah ya tada wa'annan mutane. Su ma dai daga nan sun shiga taitayinsu. To, yadda kulasar kissar take kenan. In kuka fahimci wannan, bari mu dawo karatunmu ko? Ayoyin da muka fassara sai mu wuce su kawai. Ta. Ta. Na ga qalu ma aklafna maw'idakum bi malkina.
قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا.
Na'am.
ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها. فكذلك ألقى السامري.
To da Annabi Musa ya dawo yana cike da hushi, asifan, yana cike da bakin ciki, ya ce ya qaumi alam ya'idkum rabbukum wa'dan hasana, Ubangijinku bai muku kyakkyawan alkawari ba? Afadala alaikum al'ahdu, yanzu alkawarin ne ya tsawaita gare ku, gan shi da tsawo, shi yasa kuka ɗauki mataki a gaban kanku kawai. Am aradtum an yahilla alaikum ghadabun, ko kuma kuna son ne wani hushi ya sauka a kanku min rabbikum, daga Ubangijinku, wannan shi yasa fa akhlaftum maw'idi, kuka saba alkawarin da na dora ku a kansa na lazimtar tauhidi da addini. Qalu, sai suka ce, ma aklafna maw'idaka, ai ba mu saba alƙawarin da ka ɗora mu a kanka ba, a kansa ba, bi malkina, a bisa zaɓinmu, a bisa ikonmu. Musallasul mimi, malam ya ce wannan mim ɗin ɗan uku ne, ma'ana ana cewa bi malkina, bi mulkina, bi milkina, shine ma'ana musallas. Wal qira'atu bi fatiha, idan ka karanta shi lafazin nan ka karanta bi malkina, malkina yana nufin bi qudratina, wato ba mu saba maka a bisa ikonmu ba ko a bisa al'amarinmu ba, amma abin da ya faru shine ka saurare mu kaji. Walakinna hummilna auzaran min zinatil qaumi, abin da ya faru an ɗora mana, mun ɗauko kayayyaki da matanmu suka yi aro, tun da dama duk suna tare da Kibɗawa, ana aro lokacin aure, a yi aron warwaro, a yi aron munduwa, a yi aron abubuwa, waɗannan kayayyakin ado na zinari da azurfa da sauransu, wanda yake na Kibɗawa ne, kuma suna nan aro, kayan aro a wurinmu. Gashi mun ƙetaro, an halakar da duk Misrawa da muka karɓi aron kayayyakinsu. To wa'innan kayayyakin su ne muka tara. Mala ya ce, ai min zinatil qaumi, ai min huluyi qaumi fir'auna. Huli jam'u halyin, wato kayan ado na mata na zinari da azurfa. Plural ɗinsu shine huli, al-huli. Abin nan mufrad ɗinsu shine hali. Wani lokaci halyun yana ɗaukan jam'i, hilya kuma ya ɗauki mufradi duka. To abin da dai malam yake cewa nan, ai huluyi qaumi fir'auna. Malam ya ce, shehinmu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ce, ista'araha minhum banu Isra'il. Isra'ilawa sun yi aron su ne bi illati ursin, saboda dalilan halartan bukukuwan aure. Fa baqiyat indahum, saboda haka waɗannan kayakin aro suka ci gaba da zama a hannayensu har aka halakar da mutanen Fir'auna gaba ɗaya. To Musa Samiru sai ya neme mu da mu tattaro masa bayan an cika kwana 30 baka dawo ba.
Ya ce mana fa ba za ka dawo ba. Saboda haka kuma dama shi Musa Samiru a makeri ne sosai, ya iya sarrafa su zinari da azurfa da sauran kayayyakin wato kawa na mata. Saboda haka fa qazafnaha ay tarhnaha fin nari. A bisa umarnin Musa Samiri muka sa waɗannan kayayyaki muka jefa su cikin wuta, ya narkar da su ay bi amri Samiri. Fa kadhalika ay kama alqainaha, kamar yadda muka jefa namu haka Samiri shi ma ya jefa abin da ke hannunsa. Saboda haka fa akhraja lana ijlan, sai ya fito mana.
فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار.
Na'am. Saboda haka fa akhraja lahum ijlan, sai ya fitar wa su mutanenmu ijlan, wani dan maraki, sagahu min al-huluyi, da ya kera shi daga kayan ado na mata na zinari da azurfa da sauransu, jasadan, wanda ke da jiki kamar na jikin mutum. Shehinmu ya ce ƙala fil bari, ya zo cikin littafin albari fil lughati, wato talifin Abu Ali Alƙali, ya ce ya zo cikin dictionary na albari cewa la yuqalu aljasadu illa lil hayawani al-aqil, ba a kira da abu a ce masa jasad sai in jiki ne na dabba mai hankali, wato ɗan adam kenan misali. Ta wala yuqalu li ghairi jasadin illa lizza'faran wa lid-dam al-yabis. To ya fidda wannan ijil, shi dan marakin, lahu khuwarun, ana jin ƙara daga gare shi, ai sautun yusma'u bi dukhuli rihin wa khurujiha, ana jin sauti daga gare shi saboda a lokacin da iska ya shigo shi da kuma iska ya fita daga gare shi. Faqalu
فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي.
To duk nan fa wasu dattawa ne wanda suke ba wa Annabi Musa dalil, ga wa Annabi Musa dalilin da yasa suka samu kansu cikin wannan hali. Faqalu, sai daga nan as-Samiriyu da wanda suke tare da as-Samiriyu suka ce mana hadha ilahukum, wannan shine abin bautar ku da Musa ya ce ya tafi wurin su, wa ilahu Musa, kuma shine abin bautar Musa. Fa nasiya Musa rabbahu huna, Musa ya ce muku ya tafi can zai gana da ubangijinsa na kwana 30, alhali ya bar ubangijin shine wannan gashi nan, kawai ku bauta masa. Musa dai ba zai dawo ba, in ma dawo shi ma wannan zai bauta ba. Ka ce wa zahaba yatlubu, ya tafi can dutsen Sina yana neman ubangijin. To Allah sai ya mayar musu da martani, ya ce afala ya rauna.
أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا.
Na'am. Qala ta'ala, sai Allah maɗaukaki ya ce afala ya rauna, shin ba sa gani ne? An la yarji'u, an ɗin nan mukhaffafatun min ath-thaqila, asalin sa annahu wa ismuha mazufun, ay annahu, ba sa gani ne annahu la yarji'u al-ijlu ilaihim qawla, shi wannan dan maraki idan suka masa magana ba zai iya dawo musu da magana ba, ba zai iya ba su amsa ba, ba sa lura da haka. Ay la yaruddu lahum jawaba, da za su tambaye shi ba zai iya ba su jawabi ba. Wala yamliku lahum darra, kuma baya mallakan wata ƙarfin cutarwa ya cutar da su inda ba su bauta masa ba. Wala naf'a, haka nan in sun bauta masa ma ba zai iya musu wata amfani ba, ba zai iya ga musu abinci ba, ba zai iya tunkuɗe musu wata cuta ba. Ba sa fahimtar haka, amma kuma gashi nan sun riƙe shi a matsayin sun yadda da labarin Samiri cewa shi ne abin bauta. Wannan abin mamaki ne. Na'am, wala qad qala lahum Harun min qabl.
ولقد قال لهم هارون من قبل اسكتوا
Na'am.
وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري.
Allah madaukakin sarki ya ce wala qad qala lahum Harun min qabl. Kuma alhali ma annabi Harun alaihi salam tun da suka fara wannan abun a farkon fari ya musu wa'azi.
Ya gaya musu, ya musu gargaɗi, ai qabla an yarji'a Musa, tun kafin Annabi Musa ya dawo. Ya gaya musu, ya ce da shi da su, ya qaumi, ai ya qaumi, ya ku al'ummata, innama futintum bihi, abin da fa ya faru ɗin nan an jarrabe ku ne kawai da shi, kun samu jarraba ne da shi, cewa dan maraƙin nan shine abin bautar. Wa inna rabbakum arrahman, ya gaya musu ya ce ubangijin ku fa shine Allah ar-Rahman, ba wannan dan maraƙi ba. Saboda haka fattabi'uni fi ibadati, ku bi ni cikin bautawa Ubangijinku ar-Rahman, Allah gaskiya, ba dan maraƙi ba. Wa adi'u amri, ku yi wa umurnina, al'amarina ko umurnina da'a a game da ibada. To me suka gaya wa Annabi Harun?
قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى.
Amma kuma abin mamaki, sai suka bashi amsa da irin wannan magana mara kan gado. Ƙalu, suka ce, lan nabraha, aina zala, mu har abada ba za mu gushe ba, alaihi akifina, muna masu lazimtar wannan dan maraƙi, muna girmama shi, muna kewaye shi, shine abin bautanmu. Ala ibadatihi muqimina hatta yarja ilaina Musa, sai in Musa ya dawo ya ce mana ba shine Allah ba, to shikenan. Amma dai mu yanzu mun gamsu da maganar Samiri. Ai hadhihi haqiqatu amri Harun, wannan shine haƙiƙanin al'amarin Annabi Harun ko matsayar Annabi Harun. Ya musu wa'azi, ya gaya musu, ba su saurare shi ba. Qabla maji'i Musa innahu lam yaskut, ba shiru yayi ba, bai shiru ba. Wa qad hazzarahum min ibadatihim al-ijla, ya gargade su cewa su fa daina bautar gunki din ne, ya gaya musu wannan, kar su bauta wannan dan maraki. Amma fa abau, suka ki. Malam ya ce daga nan sun maltafata Musa li Harun, daga nan sai Musa ya juya zuwa ga ɗan uwansa Harun, wa huwa la ya'rifu mawqifahu ma'ahum, alhali a lokacin nan bai san matsayin Harun ba ko matsayar da Annabi Harun ya ɗauka game da su ba. Sai ya ce, ya Harun.
قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري؟
Na'am.
قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي.
Na'am.
إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي.
Lokaci ya ƙare ne gaba ɗaya? To ina ga sai mu tsaya nan aran ma za mu tashi daga ayan nan da karanta insha Allah ta'ala. Na'am, tambaya, menene tambayar?
Marayu, wani bawan Allah ya kawo kaya.
Aha.
Jomfa da wando guda biyu.
Na'am, wani bawan Allah ya kawo wa marayu ko kwamitin marayu kayan marayu, jamfa da wando biyu ko?
Ya, da kuɗi.
Jamfa biyu da wando biyu ko? Da kuma kuɗi ₦2,000, ₦2,000.
Na sai wani ma
Sai wani bawan Allah shi ma ya kawo ₦1,000. To, Allah ya saka musu da alheri.
baya nan kuma shi ne mace ce tana asibiti.
Na'am, mace ce tana asibiti, tambaya, mace ce tana asibiti, me ya faru?
Kafin Ramadan nan, kafin a shiga Ramadan tana asibiti. To
Mace ce kafin a shiga Ramadan tana asibiti.
bayan an shiga Ramadan kuma ba a fitar mata da kuɗi har ta zo ta rasu. Shin ya iyalanta za su
Bayan an shiga Ramadan kuma bata tashi daga wannan jinya ba, sa'an nan kafin Ramadan ya kare ta rasu ko?
Na.
Saboda haka ya mai hukuncin zakkan fidda kai ko? Nata.
Menene matsayin ya iyalanta za su yi?
Ya game da zakar fidda kai ko?
Kawai da azumi ba a fitar mata da
Aha, to, na fahimta, ba maganar zakar fidda kai ba ne. Na'am. To a gaskiyar lamari shine idan dama Ramadan ya shigo kuma tana asibiti ba ta da lafiya, ba za ta iya yin azumi ba, Kuma har ta mutu cikin Ramadan din, babu wani azumi a kanta ai, balle tana ta biya. Dama bai wajaba a kanta ba. Azumin da ake biya da hadisi ya inganta da a biya shine azumin da ya tabbata ana bin mukallafi. Amma wannan ai azumin bai wajaba ba, dama tana cikin rashin lafiya kuma bata warke ba, sannan Allah ya mata rasuwa. Saboda haka babu maganar biya ana. Shikenan? Akwai wata tambayar? Na'am. Sai me?
Shi wannan tambayar sa shi ne
Tambayar sa nan shine me? Me tambayar?
Ya yi fitsari ne sai ya tsarki da dutse guda ɗaya, sai kafin ya samu ruwa. To sai bai samu ruwa ba sai sallah har sallar isha. To menene matsayin tsarkinsa da kuma sallolinsa?
To wani tambayar mai tambaya ita ce ya yi bawali sannan ya yi istijmari, wato ya yi tsarki da dutse ɗaya kawai, ba su kai uku ba. Kuma da haka ya yi salloli kamar biyu ko uku. Mai hukuncinsa? Ba wani damuwa insha Allah, matuƙar dai ya yi istibra'in kamar yadda ya kamata. Insha Allah ta'ala, a bisa fatawar wasu maluma ba sai sun kai duwatsu uku ba. Na'am. Menene?
Mace ne wanda ake bin ta azumi guda biyar, sai ta samu ta biya guda huɗu. Har wannan azumi ya zo ba ta biya guda ɗayan ba, sakamakon ba ta da lafiya. Azumi guda ɗaya ne za ta yi shi kawai ta zo ta
Type mace ce ake binta azumi biyar, ta samu ta biya huɗu, saura ɗaya. Amma ɗayan bata biya shi ba, ba kuma bisa sakaci ba ne, rashin lafiya ne yana ta biyansa har wani Ramadan ya shigo. Babu wani laifi abin da ke kanta, illa da iyaka za a ce ana binta azumi ɗaya. In ta samu ikon azumtar azumin Ramadan da ya shigo mata yanzu gaba ɗaya, ba biya wa ni'ima. Bayan azumi sai ta biya ɗaya wancan azumin, babu wani abu ko ciyarwa ko wani abu a kanta. To madalla, subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Hadha wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.